Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Dariya Husna ta ce, "Ke aikin sani tafiyar Habiba daban yake, mu je mana, mun tsaya a nan cirko-cirko kamar wasu zakaru." Dariya suka ƙwace da shi ga baki ɗayansu suka ɗunguma zuwa cikin gida. Husna dai ɗiya ce ga ƙanuwar Malam Sahabi da ke aure a Kaduna. Sun yi matuƙar shaƙuwa ita da su Aisha da yake duk in an yi hutu a Zaria take yi. Yanzu ma hutun suka samu shine ta zo, sa'anni suke da Habiba. Mutuwar zaune cikin motar yana kallon baiwar kyau da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Habiba. Tun lokacin da ta ɗage niƙabin nata a fili ya ce, dole wannan ta ɓoye fuskarta cikin niƙabi domin Allah ya yi mata kyau ba ƙarya, amma akwai miskila a gurin. Magana ma aiki yake zame mata. Wani irin murmushi ya kuma saki sannan yawan motar nashi ki ya bar unguwar. Kai tsaye Tudun Wada na ga yayi, unguwar GRA ya nufa, daidai wani matsakaicin gida na ga ya horn ɗin motarsa. Gateman ne ya wangale masa gate ɗin ya danna hancin motar ciki. Wow! Shi ne kalmar da na furta saboda kyau da tsari na wannan gida. Ga dai gidan ba wani ƙaton gida ba ne na a zo a gani, amma dai kam an ƙawata shi matuƙa, ya haɗu babu ƙarya. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan ka tabbatar mamallakinta ya tara dukiya, saboda ganin gidan kai kanka ka san gurin ginin shi masu gidan rana sun sha kashi. Fat biyu ne a gidan kacal, sai garden da swimming pool da aka yi kowanne a inda ya dace. An ƙawata cikin gidan da fulawoyi kala-kala masu ƙamshin daɗi. Faka motarsa ya cikin parking space na gidan kafin ya buɗe motar a hankali ya fito hannunsa ɗauke da jakarsa. Kai tsaye fat ɗin da ya fi girma na ga ya nufa. Bayan ya rufe motar nasa da ke cikin takunsa na lafiyayyen namiji. Da sallama a bakinsa ya shiga ƙayataccen falon wanda ya gaji da haɗuwa. Wata budurwa ce da ke zaune saman kujerar falon da laptop a hannunta. Ta ɗago tana amsa masa sallamar ta da faɗin "Sannu da zuwa ya Mus'ab." Zama ya saman kujerar da take fuskanta sannan ya ce, "Yauwa, sannu da gida Farida. Na same ku lafiya?" Farida ta ce, "Lafiya ƙalau yaya, ya hanya?" Mus'ab ya ce, "Hanya alhamdulillah, ina Ummi take ne?" Farida ta ce, "Ummi yanzu ta hau sama, wai za ta yi wanka kafin a kira sallah." "Ok, ni ma bari na shiga ne wanka don ana gab da magariba ne. In an fito masallaci na zo na kwashi gaisuwa." Murmushi Farida ta ce, "Gaskiya dai yau ma na ga baka shigo da wuri ba." Miƙewa tsaye yana faɗin, "Wallahi sai da na biya na ajiye Mustapha ne a gida don motar shi ta samu damuwa. Bayan na ajiye shi ma akan hanya ta sai da na rage wasu hanya zuwa Tukur-Tukur." Farida ta ce, "Ka a'a ka ce a nan ka ɓata lokacinka." "I wallahi, bari dai na je na watsa ruwa, yanzu za ki iya jin kiran sallah." Mus'ab ya faɗa yana nufar barin falon. Farida ta ce, "A fito lafiya." "Allah ya sa," cewar Mus'ab lokacin da yake ficewa daga falon, kai tsaye fat ɗinsu ya nufa, wanda yake mallakin su shi da ƙaninsa Zubair. Da shigar shi ɗakin da yake mallakinsa ya shiga toilet ya nufa cikin sauri, a gaggauce ya wankan ya fito daidai da ƙwalar kiran sallah a masallacin da ke jikin gidan nasu. Jallabiya kawai ya zura ya fito da sauri ya nufi masallaci don kar ya rasa jam'i. Sai da aka yi sallar isha'i sannan Mus'ab ya fito daga masallacin. Yana fitowa suka haɗu da ƙaninsa Zubair. Hannu suka ba wa juna suka gaisa, ƙanin nasa na mishi sannu da zuwa tare da tambayar shi aiki. Shi kuma ya amsa mishi da lafiya ƙalau. Nan suka jero zuwa cikin gidan suna hirarsu irin na 'yan uwan juna. Kai tsaye fat ɗin su Ummi suka nufa, da sallama a bakinsu suka shiga falon. Ummi da Farida da ke saman dining ne suka amsa musu sallamar, fuskar Ummi cike da murmushi. Ƙarasawa suka yi, Mus'ab ya zube ƙasa yana gaisar da Ummi. Amsawa ta cikin sakin fuska sannan ta ce, "Ya aikin? Ina fatan komai na tafiya yadda ya kamata." "Wallahi alhamdulillahi Ummi." Mus'ab ya faɗa yana miƙewa ya ja kujera ya zauna. Ummi ta ce, "Masha Allah, haka muke son ji." Farida ce ta fara serving nasu. Mus'ab ne ya kalli Ummi ya ce, "Abba ya ce min yana Kaduna ko?" Ummi ta ce, "I, yana Kaduna, ka san zaɓe ya gabato ba zama." Murmushi Mus'ab ya ce, "Wallahi kuwa yanzu Abba sai ƙara zama busy." Ummi ta ce, "Kai dai bari kawai Mus'ab, mu dai namu mu bi su da addu'a." Ta faɗi tana saka cokali a abincin da Farida ta zuba mata. Mus'ab ma dai abincin ya fara ci yana faɗin, "To Ubangiji dai ya musu jagora. Shi yasa fa ni na ce ba zan iya harkar siyasa ba, shi ko ya Ahmad ya ce ya ji ya gani zai zama magajin Abba." Murmushi Ummi ta ce.
Ya fa ji kam ya gani. Zubair ne ya ce, kai harkar siyasa fa akwai daɗi ya Mus'ab. Hararsa Mus'ab ya ce, shi yasa na ce maka har yanzu kai yaro ne wallahi, me abin daɗi a harkar siyasa? Mutum abincin kirki ma ba zai samu ya kai cikinsa ba in dai ya ce siyasar gaskiya zai yi na hidimtawa al'umma. In ga ɗan siyasa na jin daɗi tare da holewa, to tabbatar ba aikin al'umma zai yi ba. Haka ne wallahi, cewar Ummi. Shiru Zubair ya yi bai sake cewa komai ba, nan falon ma ta ɗauki shiru in ka ɗauke ƙarar cokulansu da ke tashi. Mus'ab ne ya fara ajiye cokali ya kalli Ummi ya ce, Ummi, sai da safen mu, ni zan shiga na kwanta. Fuska ɗauke da murmushi Ummi ta ce, mu kwana lafiya Mus'ab. Miƙewa ya tare da ɗaukar wayoyin shi ya bar falon. Farida na faɗin, mu kwana lafiya ya Mus'ab. Juyowa ya ce, Allah ya tashe mu sista. Nan ya ƙarasa ficewa daga falon. Da shigarsa toilet ya nufa ya sake wani wankan, sannan ya fito ya buɗe closet ɗinsa ya ciro ƙaramar riga da wando tirikwata ya saka. Gaban miro ya koma ya feshe jikinsa da turare, sannan ya haye gado tare da janyo kwamfutarsa domin yin wani aiki. Fuskar Habiba kawai yake hangowa cikin idanunsa lokacin da take murmushi. Hannu ya saka ya yamutsa gashin kansa kafin ya ture kwamfutar ya janyo fulo ya kwanta tare da rintse idanunsa. Still ita yake hangowa. Oh my God, ya faɗi a fili tare da miƙewa zaune yana ci gaba da shafa kansa. Wane ne Mus'ab? Alhaji Umar Faruk ɗan siyasa ne da ya yi suna a cikin garin Zaria, ya riƙe muƙamai da dama har zuwa yanzu da yake neman takarar kujerar sanata. Yana da matar aure guda ɗaya mai suna Fatima. Fatima ya ce ga wani hamshaƙin mai kuɗi kuma ɗan siyasa da ke garin Gombe. Harkar siyasarsa ce ta haɗa shi da baban Fatima sanadin zuwa gidansu. Allah ya haɗa su har soyayya ta shiga tsakaninsu. Mahaifinta ya yi farin ciki da hakan saboda ya gamsu da tarbiyyar Umar da natsuwarsa. Ba a ɗan lokaci ba aka yi musu aure, yanzu haka suna da 'ya'ya biyar. Ahmad shi ne babba, yanzu haka yana da mata da 'ya'ya biyu, kuma yana zaune a nan Zaria ne tare da matarsa. Sai Mus'ab, sai Khadija da ke gidan mijinta, sai Zubair, sai Auta Fatima, sai Auta Farida wacce yanzu take aji biyu na jami'a, tana karantar Mass Comm. Mus'ab kyakkyawan saurayi ne mai ji da aji, sai dai duk ajinsa Allah ya bashi zuciyar taimako, duk inda zai ga ana buƙatar taimako sai ya tsaya ya ba da. Walau na dukiya walau na ƙarfin jiki, yana da fara'a sosai da mutane, ga son barkwanci. Yana sakewa sosai da ‘yan uwansa, sam ba shi da girman kai duk da cewa halayyar mahaifinsa ya ɗauko. Ya yi karatunsa na firamare har zuwa sakandare duk a nan cikin Zaria kafin ya tsallaka ƙasar New York, babban birnin Amerika. Ya yi digirinsa a kan zane-zane, yanzu haka yana aiki ne a wani kamfani a garin Abuja a matsayin MD. Duk Friday yake zuwa ganin iyayensa, Sunday ya juya da yamma. Yau ma dai ya zo weekend ne, abokinsa Mustapha ne wanda suke aiki guri ɗaya. Motarsa ta samu matsala shine ya ɗauko shi suka taho tare. Shi ma ɗan Zaria ne, gidansu na nan gurin Nagoyi. To kun ji dalilin da ya ga Aisha ya musu hanya ko kuma na ce ya kawo su gida. Miƙewa ya da ya ga abin ba na ƙara ba ne ya je ya ɗauro alwala ya tada sallah. Sabiba kuwa bayan sun yi sallar isha'i shafin hira suka buɗe su da Husna. Cikin hirar tasu ne Aisha take cewa gaskiya gayen nan da ya kawo mu ɗazun yana da kirki Anty Habiba. Kallon ta Habiba ta yi ta taɓe baki. Ta ɗan ɓata fuska Aisha ta ce ke fa yanzu ba komai namiji yake yi ya burge ki ba, duk da ni ma dai na dawo daga rakiyar maza, amma dai in mutum ya yi maka ka faɗa, ko ba haka ba ne Anty Husna? Husna ta ce gaskiyar ki Aisha, amma waye shi? Dafe kafaɗu Aisha ta ce ni ma ban san shi ba, don ko sunan shi ban sani ba, rage mana hanya ai da za mu dawo daga gidan Baba Sadiya. Mun rasa abin hawa. Nan Aisha ta faɗa mata duk yadda suka yi. Murmushi Husna ce ta ce gaskiya ne yana da kirki don ba kowa ne zai yi abin da ya ba. Aisha ta ce yawa Anty Husna, ashe ke kin gane. Habiba dai kallon su kawai take yi. Haka dai suka ci gaba da hirar su har lokacin kwanciya bacci. Washe gari ma dai tana jin Aisha na ba wa mama labarin taimakon da Mus'ab ya yi musu, tana jin yadda mama ta saka masa albarka. A ranta take cewa wannan kuma ya samu fada a zuciyar Aisha kenan tunda har ta ki daina zancen shi. Sam Mus'ab bai samu yayi wani baccin kirki ba saboda tunanin Habiba ya kwana. Ya rasa me yasa yake ganin ta cikin idanunsa da zarar ya rintse su. Cikin rashin kuzari ya yi wanka ya shirya sannan ya nufi ɓangaren su Ummi domin yin breakfast. Falon ya shiru, kowa na cin abincinsa amma banda Mus'ab, sai juya cokali yake yi a hannunsa yana murmushi. Ummi ce ta lura da hakan ta ce Mus'ab. Da sauri ya kalli Ummi ya ce na'am, na'am Ummi.
Lafiyar ka ƙalau kuwa? Ummi ta tambaya. Lafiya ƙalau Ummi, me kika gani? Ummi ta ce abin da kake yi na gani dan gidanku. Murmushi ya ce Ummi ba komai fa, ba komai ne kake murmushi kai kaɗai? Kalla abincin ka fa ko loma ɗaya baka kai bakin ka ba. Kallon sai kai ga plate ɗin abincin tare da saka cokalin ya ɗebo zai kai baki, yayin da su Farida suka zuba masa ido suna kallo. Dan su sai a lokacin suka lura da bai ci abincin nasa ba, masu kuwa sun kusa kau da plate ɗin gabansu. A ranar sai ya ɗaure fuska ya ce to me kuke wani kallo na kuma? Murmushi suka yi suka ci gaba da cin abincinsu. Ummi ce ta ce to ba dole su kalle ka ba kuwa? Abincin ya kai bakinsa yana faɗin Ummi wani abu na tunani kawai. Ummi ta ce Allah ya kyauta. Nan dai suka ci gaba da cin abincinsu babu wanda ya ƙara magana har suka ƙare, duk miƙewa suka yi suka bar Mus'ab a gurin shi da bai ƙarasa ba. Yana kammalawa shi ma miƙewa ya koma ɓangaren su ya kuma yin wanka sannan ya shirya cikin wasu ƙananun kaya. Makullin motar shi ya ɗauka ya fito falon Ummi ya dawo ya ce mata zai fita. Fatan dawowa lafiya ta masa kafin ya sa kai ya fice daga gidan. Wanki suke yi abinsu suna hirarsu cikin nishaɗi. Habiba dai sai dai ta yi murmushi kawai in kuma ya kama ta ɗan tanka hannunta ne kawai yake aiki. Husna ce ta ce Habiba me zai hana in mun gama wankin nan mu je gidan babar mu Salima mu gaishe ta. Murmushi Habiba ta sannan ta mata alamu da su gama ɗin dai. Aisha ce ta ce kamar kin san kuwa mun rabu da zuwa gidan ta wallahi. Ko jiya can na so mu je sai Anta Habiba ta ce wai mu je gidan Baba Sadiya. Husna ce ta ce to ai ita ne gidanta yayi nisa. Dariya Aisha ta ce ka ji min Anti Husna fa. Ke sai a ce kun yi me kenan? Taɓe baki ta ce mu ai daban, ita gashi dai tana Zaria amma gidanta wahalar zuwa ne da shi. Aisha ta ce babu ko wani wahala in ka saka kanka sai dai kamar yadda kika faɗi ne akwai nisa. Husna ta ce me ma sunan unguwar nata? Dariya Aisha ta ce har kin manta kenan, to unguwar Bishar take. Husna ta ce tab ni ko riƙe sunan unguwar ma bana yi. Nan dai suka ci gaba da wankin su suna hirar su sai gurin misalin ƙarfe 11 rana suka kammala kowannen su wanka ya suka shirya tafiya gidan babarsu Salima. Ita ma ƙanwa ce ga baban su Habiba. Dama dai kamar yadda na ce muku su shida ne a ɗakin su, maza uku mata uku. Yayansa ɗaya ne mai suna Auwalu, sai ƙannensa biyar Salima, Jamila, Maman Husna kenan, sai Sadiya, sai autansu Yusuf. Ɗakin mama duka suka wuce don yi mata sallama, dama tun suna wankin sun faɗa mata batun tafiyar nasu. Fatan dawowa lafiya ta musu. Ta ba su kuka da kuɓewa ta ce su kai mata sannan su ce tana gaishe ta, haka suka rankaya suka fice daga gida bayan kuɗin abin hawan da suka amsa gurin mama. Mus'ab kuwa kamar yadda yake a al'adar shi duk weekend ya shigo Zaria sai ya kai ziyara gidan 'yan uwa, hakan ne ma yau ta kasance. Yana fitowa daga gidansu gidajen 'yan uwa ya ta zagawa yana zumunci. Sai misalin ƙarfe 2 ya jiyo da akalar motar nasa zuwa tukur-tukur, don haka kawai ya ji yana son ƙara ganin fuskar Habiba. Ita kawai yake son gani domin yinin yau ta ƙi barin tunaninsa. Daidai inda ya sauke su jiya ya faka motar shi tare da zuba wa ƙofar gidan nasu ido. Ya ɗauki mintoci aƙalla 15 zaune cikin mota yana kallon ƙofar gidan nasu. Fata yake ita ko ƙanwarta wani ya fito cikinsu amma shiru babu alamun za su fito. A hankali ya buɗe motar nashi ya zuro ƙafafun shi ya fito. Takawa a hankali ya fara yi zuwa ƙofar gidan nasu, zuciyar shi na raya masa abubuwa masu yawa. Ja ya tsaya bayan ya kai kansa ƙofar gidan a fili ya ce to me zan faɗa mata in na ganta ma? Wata zuciya ce ta ce da shi ka ce mata kawai ka zo ku gaisa ne. Ɗan ya matsa fuskar sa ya ce anya za ta yarda da hakan kuwa, ba za ta yi tunanin wata manufar ce ta kawo ni ba. Yana cikin wannan saƙar da warwarewar ne sai ga wani yaro zai shiga cikin gidan, da sauri Mus'ab ya kira yaron. Zuwa ya ce gani. A hankali Mus'ab ya ce da shi kai ɗan gidan nan ne? Girgiza kai yaron ya yi alamun a'a sannan ya ce kuka na zo siya wa mamana. Oke to in ka shiga ka ce ana sallama da ƙanwar Habiba kaji? To yaron ya ce ya kwasa a guje ya shige gidan. Da kallon Mus'ab ya bi shi yana tunanin me zai faɗa wa Aishan in ta fito. Bai san sunanta ba. Sunan Habiban ma a bakinta ya ji ajiyan inda take cewa Anta Habiba fito mu je ko ruwan ya ɗauke. Murmushi ya yi wanda ya ƙara fito masa da kyawunsa saboda tun abin da zai faɗa mata da ya shi dai burinsa kawai yanzu ya ga Habiba. Yana tsaye yaron ya fito ya ce wai an ce ba sa nan sun je unguwa. Sam Mus'ab bai ji daɗin hakan ba, hannu ya saka a aljihu ya ciro ₦100 ya ba wa yaron ya ce gashi ka je ka sayi sweet. Amsa yaron yayi yana masa godiya ya wuce da gudunsa.
A hankali ya taka ya koma wajen motarsa, jikinsa a sanye ya tada motar ya bar unguwar. Sai misalin ƙarfe 6 na yamma Sabiwa suka dawo daga unguwar Bishar, cike da gajiya suka shigo gida. Kan barandar su suka zube suka yi ɗaiɗai suna mai da numfashi. Mama ce ta kalle su ta ce, "Wai ku yanzu nufin ku kun gaji ne?" Aisha ce ta ce, "Sosai ma kuwa mama." "A ƙasa kuka dawo ne?" Cewar mama tana kallon su. Husna ce ta ce, "A Ami a daidaita ne ya sauke mu har ƙofar gida." Rike baki mama ta ce, "O ni Suwaiba, shine kuke wannan hakin haka kamar wanda suka taho a ƙasa?" Dariya suka yi. Aisha ta ce, "Mama, ko zaman a daidaitan wallahi da gajiya." Miƙewa mama tai tana faɗin, "Ni raba ni da lalaci irin naku na 'ya'yan zamani, daɗi ne ya muku yawa wallahi." Tana ƙarasa faɗin hakan ta shige ɗaki abinta. Kiran sallar Magrib ne ya tada su daga zaman gida da suka yi, kowa ya ɗauki buta don sauke farali. Mus'ab da ya cike da rashin jin daɗin ganin Habiba da bai yi ba ya shiga gida. Ko da Ummi ta lura da yanayinsa ta tambaye shi, sai ya ce mata babu komai, ita ma sai ta ƙyale shi ta kama harkokinta. A wannan daren ma dai kwana yana tunaninta tare da kuma muradin ƙara ganinta. Washe gari duk yadda ya so ya je gidan Habiba hakan bai samu daga gare shi ba, domin kuwa kira ya samu na gaggawa daga kamfanin su ana buƙatar ganinsa. Dole ya sa ya shirya cikin sauri ya kama hanyar Abuja bayan ya samu addu'o'i daga ummansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.